Ta ɓaci.
Subhanallah.
Wato wani haɗari ne ya samu masu ƙarya suna sun zo yanzu ayoyi masu fassara wanda a baya ga yadda suke fassara su, su da kansu. Fassara ga yadda take. Amma yanzu gani suke in suka yi wannan fassarar kamar sun taimaki da awanmu. To shi yasa za mu ɗauko fassarar da suka yi baya ta ayoyin su da kansu.
Gaskiya ne.
Mu kunna muku ku ji ga yadda suke fassara su da. Saboda ayoyin sun yabi Qur'ani, sun faɗi darajar Qur'ani, sun faɗi ƙimar Qur'ani da cewa Allah ya alƙawarin tsare Qur'ani. To yanzu kuma gani suke da sun faɗi wannan darajar ta Qur'ani, to kamar mu suka taimaka. To sai mu ce ta ɓaci a wurinsu.
Ƙwarai kuwa.
Domin duk wanda ya zo dalilin wani mutum kawai ka zo kana canza ma Qur'ani fassara, wai gani kake in ka fassara Qur'ani daidai kamar ka taimake shi wajen da'awa. Yanzu ga aya za mu ɗauko Raddul Azhani yadda shi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya fassara ta da sauran tafsirai, kuma mu ɗauko bakunan su ma mu jiya suke fassarawa da.
Gaskiya ne.
Ayan nan ta cikin Suratul Hijr al-Ramma, wadda ta ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Suratul Hijr aya ta sha, wato sura ta 15 aya ta 9. Aya ta inna nahnu nazzalna zikra, mu ne muka saukar da Alqur'ani, azzikra Qur'ani ake nufi.
Ƙwarai kuwa.
Wa inna lahu lahafizun, kuma mun yi alƙawarin tsare Qur'ani. To yanzu wai gani suke in suka ce Allah ya yi alƙawarin tsare Qur'ani, bai alƙawarin tsare wani littafi ba sai Qur'ani, gani suke sun taimake mu. To sai suka ce wai azzikra nan ba Qur'ani ake nufi ba. Suka ce azzikira tana da ma'anoni da yawa, ko shakka babu azzikira tana da ma'anoni da yawa, amma nan muke ma magana na inda aka ce inna na nazzalna zikra, nan cikin Suratul Hijr muke magana.
Ƙwarai kuwa.
Me take nufi anan? Tunda tana da ma'anoni, duk inda aka ganta a wani wuri tana da nata ma'ana. To nan me take nufi inna nahnu nazzalna zikra? Bari ka je yadda suke kore fassara, suna cewa kwata kwata ba Qur'ani bane. To sai mu ɗauko kuma fassarorin su na baya kahin da'awan mu ta fito fili. Saurari ka je, inna nahnu nazzalna zikra ce aka kawo mashi, aka ce Allah ya alƙawarin tsare Qur'ani, ya ce a'a, ba Qur'ani ake nufi ba. Saurara ka je, sai da ya ce a'a ya ɗaga yatsa, saboda in ya ce Allah ya alƙawarin tsare Qur'ani zai ga kamar da mu ake, kamar mu ya taimaka. Saurara ka je.
A'a, Allah ba ta zai kare Qur'ani ba, ta zai kare zikir. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikir kuma mu za mu kare shi. Zikiru lafzun ne mushtarak, lafazi ne mai ɗaukar sama da ma'ana ɗaya. Qur'ani ya tabbatar da haka. Ba kalma ma'ana kalmar zikiru ma'anarta ba ɗaya bace, tana da ma'anoni da yawa.
Shine muka ce ma mun yadda ai kalmar zikir kowa ya sani, duk ɗalibin ilimi ko yau ka shiga makaranta ka san tana da ma'anoni da yawa.
Ko jiya
Amma nan muke magana cikin Suratul Hijri, sura ta 15 aya ta 9 da aka ce inna nahnu nazzalna zikra, mu muka saukar da Alqur'ani kuma mun yi alƙawarin kare shi.
Ƙwarai kuwa.
To ga fassarorin da kuka yi baya, ga malamin ka ma wanda duk duniya kowa ya san malamin ka ne, wurin shi kai karatu, wurin shi ka tashi, Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Mun ji shi ma jahili ne wurin ka. Bari mu ji yadda zai fassara inna nahnu nazzalna zikra, mu ji ca zai ba Qur'anin bane shi ma, bari mu ji.
Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra, lalle mu ne muka saukar da wannan ambato, wato Alqur'ani mai girma kenan, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu masu bayar da kariya ne game da wannan ambato. Ma'ana duk yadda wani ya jirkita Qur'ani ko ya lalata ma'anarsa, Allah ya jibinci nauyin kare Alqur'ani.
To ya kaka sara kaka. Shi ma jahilin ne yanzu wurin ka. Ga dai da malamin ka fasara, kuma ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shi ya rubuta ma a rubuce kuma ya faɗi da baki. Bari mu kunna na bakin sai kuma mu karanta na karatu. Bari mu ji shi ma abin da ya ce.
Kuma ga kalili man kafara bihi bin nari. Kun gani, Qur'ani ɗaya an kai alƙawarin tsarewa, ba ya alƙawarin tsare Buhari ba da Muslim da saura, ba ya alƙawarin tsare su ba. Yana yi wa a ƙara. Saboda haka ku auna Qur'ani kullun, ku ta ku yi ta bincike.
Yawwa, ya ce ku ta bincike. Ka ji masu gaskiya malam nada. To yanzu kun ji yadda suke fasarawa da sun ce Allah ya yi alƙawarin tsare Qur'ani kuma bai yi alƙawarin tsare wani littafi ba in ba Qur'ani ba. Amma yanzu dalilin bayyana mu gani suke in suka fassara wannan aya haka kamar wai mu suka yi ma aiki. Ai ko bala'i ya same ku, ta ɓaci.
Ya kaɗan ba.
A ce yanzu Qur'ani ma sai kun riƙa canza mai fassara saboda mu. Kar ku goyi bayan mu. Ba ni Raddul Azhani shi ma mu ga yadda ya fassara shi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. A daga shi haka yake, Malam Bashir computer, ga Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Gashi abin da ya ce nan cikin Suratul Hijri, sura ta 15 aya ta 9, ya ce inna nahnu nazzalna zikira, lalle mu ne muka safkar da azzikira, Ya ce Alƙur'an kenan. Ya ce wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne muka yi alƙawarin tsare shi, shi Alƙur'ani ɗin. Ya ce minat tabdili wat tahrifi wa ziyadati wa naqsi bi khilafil kutubil munazzala. Ya ce mun yi alƙawarin tsare Ƙur'ani. Ya ce saɓanin wasu littattafan da aka saukar kafin zuwan Ƙur'ani, su a Taura da Injila da sauransu, aka ce kariyar da Allah ya alkawarin basu ba irin yadda ya alkawarin ba Alƙur'ani kariya bane. Inna nahnu nazzalna zikra, dan su can an ce bi mastuhfizu min kitabillahi.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To shi ko Qur'ani sai aka ce Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra, mu muka saukar da Alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, kuma mu za mu bashi kariya. Amma yau dalilin mu kuke canzawa Qur'ani fasara. To gashi Abubakar Mahmud Gumi ya ce shi wannan nazzalna zikran Qur'ani ake nufi, ga Sheikh Ja'far ya ce Qur'ani ake nufi, ga sauran littattafai na tafsiri su ma sun ce Qur'ani ake nufi. Amma yau talin tal dalilin mu kun yadda ku riƙa canzawa Qur'ani fasara. Muna da waɗannan fassarorin da yawa, za mu ci gaba da kawo muku su, wanda da a baya kafin da'awar mu ta bayyana ga yadda suke fassarawa, za su faɗi darajar Qur'ani da ma'anar shi da kuma mutunci da mu'jiza ta Qur'ani. Yanzu kuma da sun ga abu zai taba zai magana kan darajar Qur'ani, sai su sauri su kauda shi, su ce ba Qur'ani yake ne ba. Allah shi kare mu.
Amin.
Allah raba mu da son zuciya.
Amin, amin.
To alaramma, bari mu.